أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa kuma mai komi. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, ‘yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A kuma Kiristoci, ina muku gaisuwa ta musulunci, wassalamun ala man ittaba al-huda, shari'a wa aminci ya tabbata ga waɗanda suka bi shari'ar Allah madaukakin sarki. Duka mu Allah shi ƙara shiryar da mu, ya kuma waton a gyara muna halayenmu. So alhamdulillah, in the name of Allah, the most compassionate, the most merciful, all praises be unto Allah, the Lord and the sustainer of the world. May the peace and the blessings of Allah be upon our noble Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah, we are going to continue with our programs. If you could remember, we talked about the account of Jesus in the Holy Quran as related to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In za ku tuna, mu yi magana akan haihuwar Yesu Almasihu kamar yadda Alkur'ani ya zo da shi a cikin Suratul Maryam, wanda Allah ya umarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma mutanen duniya. Kuma in Allah ya yarda, nan gaba kaɗan za mu ci gaba da wannan bayani daga haihuwar ita Maryam uwar Yesu, and we shall continue insha Allah later about the birth of Mary, the mother of Jesus, in order to see how Jesus genealogically descended from his ancestors, inshallah. And now today, I want to talk about a particular issue with respect to the issue of the sonship of Jesus. Domin har yanzu topic ɗin shin Yesu Almasihu ɗan Allah ne? Is Jesus actually the Son of God as the Christians are insinuating? Shin Yesu ɗan Allah ne kamar yadda Kiristoci ke faɗa? Now, there is a particular conundrum or contradictory problems in the Bible which the Christians should look into and, if possible, solve it by believing in Islam. And I will start this lecture with a question. Akwai wasu matsaloli a cikin Bible. Saɓani akan maganar da Kiristoci ke yi cewa Isa ɗan Allah ne. Jesus Christ, Yesu Almasihu, called himself, ya kira kansa, the Son of Man, ɗan Adam, wato ɗan mutum kenan. In 83 different places, a wurare 83 a cikin Bible, he called himself the Son of Man, the Son of Man, the Son of Man. He always addressed himself as the Son of Man. Kiristoci sun san da wannan magana in the Bible. And this word is coming directly from the mouth of Jesus. It was not somebody that was calling Jesus the Son of Man in the Bible, but it was Jesus himself that was calling himself. Yesu ne da kansa yake kiransa ɗan Adam, ɗan mutum, ɗan mutum, ɗan mutum, the Son of Man. Then we ask, why did Jesus address himself as Son of Man? Me yasa Yesu Almasihu ke kiran kansa ɗan mutum, ɗan Adam? Me yasa Yesu Almasihu ke kiran kansa ɗan Adam, ɗan mutum? Why? The Christians should think, Kiristoci su yi tunani, me yasa Yesu ke kiran kansa ɗan Adam, ɗan mutum? Why did Jesus frequently address himself the Son of Man in 83 different places in the Bible? It's not necessary for me to give you the references because they are scattered everywhere in the New Testament. Ga su nan birjit. But if you still want me to give you the reference, I can give you one or two references. And the rest, you know that they are preponderantly plenty in the Bible. First, in Matthew chapter 16, verse 13. Matta, Sura 16 aya 13. Jesus called himself the Son of Man. Ya kira kansa ɗan mutum. And Matthew chapter 12 verse 40, da Matta Sura 12 aya 40, Jesus called himself the Son of Man, the Son of Man, the Son of Man. Why?
Me yasa yake kira kai ne Son of Man, ni ɗan mutum, a wuri 83 cikin Bible, Sabon Alkawari? The reason is that, dalilin shine, Jesus knew that, Yesu ya sani, Allah ya sanar da shi, that some people, cewa za a yi wasu mutane, will continue to address him as Son of God, za su riƙa kira ne ɗan Allah, ɗan Allah, ɗan Allah. Therefore, in order to defend himself, don ya kare kansa, and repudiate their blasphemous utterances, ya kuma ƙaryata maganganunsu na kafirci cewa shi ɗan Allah ne, he frequently addressed himself as Son of Man. Yake kiran kansa ɗan Adam, ɗan Adam, ɗan Adam. Whenever he want to address himself, he address himself as ɗan mutum, ni ɗan mutum. Now we ask a question. But before asking this question, let me quote a statement in the Bible, in the book of Job, chapter 25, verses 4 to 6. Zan ja wata aya daga cikin Bible that has a direct reference to Jesus, even though it is in the Old Testament. Ko da daga cikin Old Testament ne, to tana da wata alaƙa da Jesus, abinda zai zo ya faru na kiran Jesus, ɗan Allah, ko a ce mai Allah. Ayuba Sura 25, aya 4 zuwa 6, Job chapter 25 verse 4 to 6. The Bible says, "How can a man be justified with God?" Yaya za a misalta mutum da Allah, a yi equalizing ɗine da Allah? How can he that is born by a woman be clean? Ya za a kira mutumin da mace ta tsugunna ta haifa, waton a tsarkake shi, a tsarkake shi, waton ana nuhi a nan wai a bashi siffofin Allah, be perfect kenan. How can he be perfect? Perfection na ake magana. Perfection. How can he be perfect enough to be God? How can he be good enough to be God? How can he be clean enough to be God? To be equalized with God or to be God? Ko a misalta shi da Allah. When even the moon is not bright before him. Alhali duk da wata ba mai gun Allah ba mai, is not bright, ba mai haske ba ne a gun Allah, in dai shi Allah ne, ba wani abu ba ne mai haske, kuna ka gani ne da haske. Don dama ko Allah yawa. Remember, Allahu nuru samawati wal ard. Allah is the light of the heavens and the earth. And so on in Surah An-Nur. And Allah even gave the example of his life. And the Bible says God Almighty lived in a kind of incomprehensible light. In 1 Timothy chapter 6, verse 16 to 17. It's mentioned there. So the light of the moon, the brightness of the moon is just brightness to the people, not to God himself. And the stars are not pure. Taurari su ma ba wai tsarkakakku ba ne in dai a gun Allah ne. How much less a man that is a worm or maggot and the son of man who is a worm? Balle mutum, balle mutum that is a worm, tsutsa, ji, and the son of man who is a maggot, da ɗan mutum wanda bai ko ga Ubangiji Allah da halitta tsutsa da halitta ta duk guda ne. Kun fa yakun ce ka aiki. Ba wai an ce shi a tsutsa ba, a'a, da halitta ta da halitta tsutsa ga Allah babu abin da ya gagari Allah, da halitta kiyashi da halitta giwa gudana inda Allah, kun fa yakun ta da ya ce kun shi kenan.
Abin nan da yake nuhi sai ya faru. Is Jesus not called a man in the Bible? Ashe Yesu ba a kira shi mutum a Bible ba? He called himself a man in John chapter 8 verse 40. Ya kira kansa mutum. And he called himself the Son of Man in the Bible. Kuma ya kira kansa ɗan mutum in the Bible. Jesus called himself a man and the Son of Man. Peter addressed Jesus as a man in Acts of the Apostles chapter 2 verse 22. He said, "Ye men of Israel, hear this word. Jesus of Nazareth is a man approved by God by miracles and wonders and signs which God did by him in the midst of you, as you all know." Yace Yesu mutum ne wanda Allah ya tabbatar, ya ba shi power na yin mu'izoji. And Jesus is the Son of Man, kuma ɗan mutum ne. But is God a man and the Son of Man? Shin Allah mutum ne ko kuma ɗan mutum ne? No, says the Bible. Bible ya ce a'a. Where? In Numbers chapter 23 verse 19. Number Sura 23 aya 19. He said, you know, God is not a man and God is not the Son of Man. Allah ba mutum bane kuma ba ɗan mutum bane, ba ɗan Adam bane. Amma Jesus is a man, Yesu Almasihu mutum ne kuma ɗan mutum in the Bible. Then how can he be equalized with God? Ashe Yesu ba ɗan Allah bane, ɗan Adam ne. Ɗan Adam ne, don Allah ba mutum bane in the Bible. Jesus ashe nan ya ƙaryata waɗanda ka cewa shi ɗan Allah ne, domin shi ya ce ɗan mutum ne. I am the Son of Man, not the Son of God, the Son of Man, meaning the son of human being. Ɗan Adam. Therefore, this verse is enough for the Christians to know that Jesus is not the Son of God, but the Son of Man. But if the Christian says that our Bible address Jesus or call Jesus the Son of God, the Bible calls so many people the sons of God. For example, Bible ya kira mutane da dama ‘ya'yan Allah. For example, in Exodus chapter 4 verse 22, Fitowa Sura, you know, 4 aya 22. Israel is called the first son of God by God. Cewa Allah ya ce Isra'ilu, Jacob kenan, Jacob, is my first son, shine ɗana na farko. Where was Jesus a lokacin? Ina Yesu yake? Da an ka ce Allah bai kira Yesu ɗane na farko ba, ya kira Israel, Jacob. You know? Then in Jeremiah chapter 31 verse 9, a Jeremiah Sura 31 aya 9, God says to Ephraim, Allah ya ce ma Ephraimu, "Ephraim is my son, even my firstborn." Ephraimu ɗana ne na farko. Now, answer this question. Between Jesus, Jacob, meaning Israel, and Ephraim, who was the first son of God? Wane ne ɗan Allah na farko cikinsu? Then in Luke chapter 3, verse 38, Luka Sura 3 aya 38, Adam is called the son of God. An kira Adam ɗan Allah. Adam. Because the genealogy, logical family tree of Jesus was listed, starting from Luke chapter 3 verse 23 to 38. An ka gicciyo kakannin Jesus tun daga Joseph, from Joseph the carpenter. An ka taho har zuwa an ka rataye ga Adam. Da an ka zo inda Adam, when it reached Adam, no place to go, because Adam was the first man. Sai aka ce Adam the son of God. Adam ɗan Allah. Where was Jesus when Adam was called the first son of God? Where was he? Adam ɗan Allah. Kuma Jesus, this Jesus emanated or originated from Adam through his parents. He has ancestors, yana da kakanni. Ɗan Allah kuma adda kakanni. He was born by Mary. Mary has her father and mother. She has her grandfathers and grandmothers. Grand, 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 grand. Continuation up to Adam. Hakura ta yi da Adam. Why must you insert ancestors for Jesus when you already believe that he was the son of God? Me yasa kuka sa ma Jesus kakanni alhali kun san kun ce ɗan Allah ne? Kun ce ɗan Allah ne, amma kuma kun yi mai kakanni. Haba Kiristoci, ba mahaukata muke ba wallahi.
Da hankalinmu. You know? Then in Deuteronomy chapter 14, verse 1, the Bible says all the Jews are the sons of God. Duk Yahudawa ‘ya'yan Allah ne. Yahudawa. In Job chapter 38, verses 4 to 7, Ayuba Sura 38 aya 4 zuwa 7, the angels are called the sons of God. Mala'iku an kira su ‘ya'yan Allah. In Job chapter 1 verse 6, Ayuba kuma Sura 1 aya 6, and Job chapter 2 verse 1, da Ayuba Sura 2 aya 1, and Genesis chapter 6 verses 2 to 3, da Farawa Sura 6 aya 2 zuwa 3. All the angels are the sons of God. Don mala'iku ‘ya'yan Allah ne, in ji Bible, according to the Bible. Kuma, in Psalm chapter 2 verse 7, a cikin Zabura Sura 2 aya 7, David is called the begotten son of God. An kira Dauda haifaffen ɗan Allah, in ji Bible. In ji Bible gashi, ko Jehovah Witness, duka ga sunan. Haifaffen ɗan Allah. In First Chronicle chapter 9, chapter 22 verses 9 to 10, a Labari na Farko Sura 22 aya 9 zuwa 10, Solomon is called the son of God by God himself. He said, "Solomon shall build a house for my name, in my name, zai gina gida da sunana, and I will establish the throne of his kingdom forever." Zan tabbatar da mulkinsa har abada, and I will be his father and he will be my son. Zan zama ni ne ubansa kuma shi ne ɗana. Solomon, Suleiman, shi ma Bible ya ce ɗan Allah ne. In John chapter 20 verse 17, Yohana Sura 20 aya 17, Mary Magdalene is called the daughter of God by Jesus. He said, "I am ascending unto my Father and your Father." Zan je zuwa ga Ubana Ubanki. Saboda haka in Jesus ɗan Allah ne, ita ma Mary Magdalene kenan, ita ma ɗiya Allah ce. To my God and your God, ga Allah na kuma Allahnki. How many sons has God? ‘Ya'ya nawa ne ga Allah? And Jesus, when he was praying, he said, "Our Father, Ubanmu, who is in heaven," da ke sama. Matthew chapter 6 verse 9. He said, "Our Father, Ubanmu." Ba uba ne shi kaɗai ba, ya ce Ubanmu. To in Yesu ɗan Allah na, akan ya kira Allah Uba, to su mutanen da ya ce ma Uba fa, ubansu su ma Allah. And even Moses, before Jesus, kahin Yesu, in Deuteronomy chapter 32 verse 6, Kubewar Shari'a Sura 32 aya 6, he addressed God as his father. Ya ce ma Allah Uba, Uba ne. What is the meaning of father? Menene ma'anar wannan? Yana nufin Ubangiji mahalicci, mai reno, ba wai yana nufin uba wanda ya haihu ba kamar yadda kuke faɗi. Kun ɓanna ma'anar ku Kiristoci. Ubangiji mahalicci. And Jesus said in John chapter 20, Matthew chapter 23 verse 9, Matta Sura 29 aya 9, 23 aya 9, ya ce, "You should not call any person on earth as your father." Kar ku kira kowa a nan duniya uba, ubanku. For you have only one Father who is in heaven, domin uba guda gare ku wanda a sama. That is God, shine Allah. And what is the meaning of this? Menene ma'anar wannan? Kiristoci sun canza mai ma'ana, Ubangiji yake nuhi, kar ku kira kowa Allah nan duniya. Domin Allah guda ne, shine wanda ke sama. Then what is the meaning of the word, the appellation or epithet, Son of God? Menene wannan kalma Son of God ke nuhi? It means a righteous person, according to the Bible, metaphorically, allegorically, and parabolically or figuratively. Yana nuhin mutumin kirki. Ba wai Allah yana nuhin Allah na da ɗa ba. That is why the word is used in both the Old Testament and the New Testament for the righteous people, ga mutanen kirki.
And let me give you an example. Bari in baku misali. Jesus said, Yesu ya ce, in Matthew chapter 5 verse 9, Matta Sura 5 aya 9, "Blessed are the peacemakers, for they shall be called the children of God." Aminci da albarka ta tabbata ga mutanen da ke son zama lafiya, domin za a kira su ‘'ya'yan Allah. Me yasa za a kira su ‘'ya'yan Allah? Wato don mutanen kirki ne masu son zama lafiya, wato bayan Allah. Shi ake nufi. Bayan Allah. Just like what Allah says in the Quran, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Suratul Furqan. Wa ibadur Rahman alladhina yamshuna 'alal ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. That the true servants of Allah, the most gracious, are those that walk on the surface of the earth with humility, peacefully. And whenever the ignoramuses, the ignorant and foolish people address them, idan mutanen banza suka yi addressing ɗinsu ko suka zage su, qalu salama, su ce aminci, aminci, zama lafiya, zama lafiya. Bayan Allah na gari. To in biblical language, ga language na Kiristoci, sai su ce ‘'ya'ya Allah na gari. Kaga kenan kalmar ce servant of God, bayan Allah na gari, sai suka canza suka mai da shi ‘'ya'ya Allah na gari. In Hebrew, chapter 8 verse 14. A cikin Hebrew Sura 8 aya 14. He said, "As many as are guided by the Spirit of God, they are the sons of God." No, Romans chapter 8 verse 14. Ya ce wa'inda ruhin Allah ke bishe su, to, wa'inda ruhin abin nan Allah ke bishe su, za a kira su ‘'ya'ya Allah. They are the sons of God.